Babi na 36. Gidan su Khadija. Iyayen Diza da surukanta da Bash zaune suke a falo. Khadija na tsakiyar su tana ta haɗa zufa. Abban ta yi dube ta ya ce, ke ake sauraro. Khadija ta fara magana cikin sanyayyar murya ta ce, tabbas abin da na faɗa 'yan killar kai ne suka sace ni. Haka abin yake, na yi rayuwa a hannunsu. Cikin fargaba a gaban idona ake yanka mutane, ni kuma kamar na yi musu wani asiri. Ko sun yi yunƙurin yi min wani abin sai su fasa. Kai akwai ranar da aka kai ni a yi min aski ma da wani ogansu ya gani ya ce a maida wannan ba yanzu ba. Bayan kwana 2 ya zo ya same ni ya ce yana son magana da ni, na ce ina sauraron sa. Ya ce min kina son fita cikin gidan nan? Cikin zaƙuwa na ce iya. Kalle ni ya murmushi ya ce idan har ina so in fita a nan yana da sharuɗa. Idan na yi masa alƙawarin zan cika masa sharuɗansa to yau ba zan kwana a gidan nan ba. Ni ko saboda na gaji da irin rayuwar da nake ban yi tunanin me zai nema a gare ni ba. Na amince da sharuɗansa. Ya dube ni ya ce ‘yan mata zan kuɓutar da ke, amma sai ke yi min alƙawarin zaki aure ni. Maganarsa ta tayar min da hankali, na durƙusa a gabansa ina kuka ina cewa ya furta wani buƙatar, ni ina da aure. Tsawa ya yi min ya ce ba a kashe aure ne, idan na ga zan iya to a yau zai fitar da ni, in kuma ba zan iya ba a yau zan baƙunci lahira. Ni ma za a yi min abin da ake yi wasu. Da na gani ba ni da mafita na amince da batunsa. Bayan kamar minti 10 ya zo ya miƙa min fefa ya ce in karanta abin da ke ciki. Ina karanta ya maida min da wayata ya ce in faɗa wa mijina duk abin da yake a rubuce. Idan na kuskure na yi kuskure to ba ni ba tafiya. To wallahi abin da na faɗa wa mijina tilasta na aka yi. Ba ni da mafita, dole idan ina son kwafata sai na yi haka. Abban ba shi dubi matarsa ya ce kin ga abin da nake faɗa miki ba? Khadija tilasta ta aka yi ta yi wannan maganar, ni ai na yarda da Khadija. Khadija ta ce bayan na yi haka ya miƙo min wasu kaya ya ce shi zan sanya in ya kai ni gida. Ina kallon kayan na ce don Allah ya rufa min asiri, wannan ba suturar 'ya'yan musulmai ba ne. Ya ce mai in dai har ina son ya kuɓutar da ni dole in yi biyayya a duk inda ya zo da shi. Haka na karɓi kayan na sa, na sanya hijabin da na zo da shi, ya umarce ni da na cire. Ko ɗan kwali bai aminta in sa ba. Ya sa na yi kwalliya na fitar hankali, na fesa turaruka, dube ni ya ce kin ga irin wannan yanayin nake so ki je ga iyayenki. Suna ganin ki za a zarge ki da wani abu. Kin ga na cimma buri na wajen mijinki ya sake ki. Kayan nan da na sa kamar in nutse a ƙasa, abin da ba al'adar ka ba, ba kuma ɗabi'unka ba. Da ƙyar nake tafiya har na shiga mota. Bayan na shiga motar ne ya fesa min foda, daga lokacin ban san inda kaina yake ba. Wannan shine dalilin da yasa na musanta Umma ta kira wayata. Dan ni ban san lokacin ba. Bana cikin hayyacina na Alhaji yayi fikin yayi ƙaryar nan. Kuma ko da na farfaɗo bai ce min an kira ni ba. Ni kuma ban binciki wayata ba. To bayan na farfaɗo ne ya umarce ni da in ƙara yin kwalliya, daman ya saya min jaka da kayan kwalliya da turaruka, kai har da akwati ya haɗa ni a makare da kaya saboda ina zuwa gida idan aka ganna irin wannan yanayin a ce zaman dadiro na je. Suturar da ke jikina da irin ƙamshin turaren da ke tashi a jikina da mun yake tabbas da ba sai ya sake ni. Dan yanayin da nake kana gani na ban yi kama da mutuniyar kirki ba. Ta fara kuka tana ta daman na kwatanta masa gidana da ya yi fakin sai ya dube ni ya tuntsire da dariya. Ya ce amma fa amarya ta kin haɗu, na so a ce a irin wannan diresin da kika yi yau ki haɗu da mijinki. Sai dai kuma kash baya nan, amma duk da haka wasu za su ganki kuma za a kai masa labari. Ya miƙo min kuɗi na ki karɓa, amma ya tilasta na karɓa. Bayan ya fice ne ya ja motar sai ya tafi, ni kuma ina shiga muka yi ido biyu da Salman. A yanayin da Salman ya gani ya tsane ni har ya kira ni da karya bakar asha na ƙona gari. Ni kuma ban ga laifina ba, ya gani a yanayin da ya cancanci ya kira wani da sunan ne. A kuɗin da ya bani ne na bawa baba mai gadi ya je kasuwa ya siyo min suturar mutunci da hijabi na sanya a jikina. Akwatin da Alhaji ya haɗa ni da shi komai a daidaita sahun da na haɗu da na hau ya kawo ni gidan su Bash na bawa. Cikin kuka ta durƙusa a ƙasa tana faɗin iyaye na ku yafe ni. Na san ina tafa kuskure amma duk na yi haka ne don in kuɓutar da kaina. Ta je gaban Bash ta durƙusa tana kuka, mijina ka yafe ni. Bash ya dube ta ya ce Khadija matar da na fi so a duniya. Matar da nake kishi akan ta. Wani ya dube ta ya ce yana son ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ya zube a ƙasa somamme. Iyayensa suka yi kansa. Khadija na ihu tana faɗin dan Allah kar ka mutu ka bar ni. Muddin ka mutu ni ma mutuwar zan yi. Har sai ga Khadija ita ma ta zube ƙasa ta suma. Hankalin iyayen nasu gaba ɗaya ya tashi, sun rikice sai salati suke yi. Haka suka ɗauki yaran suka nufi asibiti. Kwana 2 Khadija da Bashir suka yi a hospital aka sallame su.
Alhaji ko yana jin abin da Salman ya yi wa Khadija, ya je ya ci mutuncinsa, kuma ya ce ya tabbatar ya je ya nemi yafiyarta. Matar da za ta hayayyafa masa zuriya yake jifarta da karuwa. Ya ce ka san me ake nufi da zina? Ka je ka tambayi malamai, kai tsaye ba a jifar mutum da kalmar zina. Kawai dan ka ga yarinya da wata irin shiga ka yi mata irin wannan mummunar fassarar. Shi mijinta da ya fi son ta da kishin ta ma, da aka kira shi a waya muryar ta ne ta faɗa masa su munanan kalamai, ya aibata ta ne cikin fushi da rashin sani. Amma duk da haka bai yanke mata hukunci ba. Na san inda kai ne abin da za ka yi ba zai faɗa ba. Amma shi ya yi amfani da tunaninsa da hankalinsa kafin ya zartar da hukunci. Ko ni na jinjina wa ɗana, sai a tara maza dubu ba a samu kamarsa ba. Yana amfani da iliminsa da tunaninsa kafin ya yi hukunci. Kaga dole in yi alfahari da shi, kuma idan na ce da wuya a samu tunaninsa kafin ya kamar ɗa da bai yi kuskure ba, duk wanda ya ke fin ƙarfin zuciyarsa yayin da yake cikin fushi abin a jinjina masa ne. Daman haka Annabi ya ce, shi jarumta ba daga ƙarfi ba ne, shi jarumta ka shi ne wanda yake iya mallakar zuciyarsa a lokacin da yake cikin fushi. Bashir ɗabi'unsa na burge ni. A duk lokacin da yake cikin fushi baya zartar da hukunci. Ya kamata ka yi koyi da halayyar ɗan uwanka, sai ka ci ribar zaman duniya. Na san da irin ka ne ya tsinci kansa irin halin da Bash ke ciki, sai kun yi saki dubu a take ba uku ba. Amma shi bai yi yunkurin haka ba. Cikin gaggawa da gidajen aure za su dinga nazari mai zurfi kafin su furta saki, da an samu raguwar mace-macen aure. Amma wasu mazan abu kalilan ce kina sake ki. Ina alfahari da ɗana na nanata ko surutai da muggan kalamai da ya yi akan ta ban ga laifinsa ba. Kowane ɗa namiji inda ya tsinci kansa irin halin da ba shi tsinci kansa, sai ya yi wasu ma za su fiye da nasa. Umarni nake baka a yanzu nan, ka je gun Khadija ka nemi yafiyarta. Abba idan sa ƙasa yake magana. Na san na yi kuskure kuma ina nadamar abin da na yi, kuma ku yafe ni a matsayina na ɗanku. Kuma insha Allah zan je ga Anti Khadija neman yafiya. Ba komai, na yafe maka, ka je gare ta. Ya wuce ya bar sa. Khadija zaune take, a zuciyarta ta ce anya Abubakar ba wata musiba bace ta afka masa, dan idan ba musiba ba bata ga dalilin da zai hana Abubakar aiwatar da mummunar ƙudurarsa ba. Murmushi ta yi ta ce ko dai addu'o'i na ne suka yi tasiri a kansa? In ko haka ne, Allah abin godiya, alhamdulillah ala kulli halin. Wayarta ta ɗauka ta kira Falmata. Bayan sun gaisa ta ce mata ƙawata, ina godiya da shawarar ki da kika bani, amma kin san me ba shi cewa fa da na yi wani ya ce yana so sai da fa ya suma. Falmata ta ce ikon Allah, wannan fa ina ga idan kika buɗe sirrin ɓoye zuciyarsa za ta iya bugawa. Khadija ta ce tabbas, a sai sa in ce miki ba zan taɓa furtawa ba. Dan furta shi tamkar furta mutuwar mijina ne. Duk da duniya za ta ga in har ban faɗa masa ba, tamkar na ci amanarsa, ni kuma har ga Allah ina son in tsayar da rayuwarsa. Ni ma kuma ba da son raina ba na afka ba. Falmata ta ce haka ne. Sai ki yawaita istighfari, neman gafarar ubangijinki. A istighfari har sai ranar da na daina bugun numfashi zan daina. Aminiya, kin san me, har yanzu Abubakar ba labarinsa. Shine na ce ko mungun nufin sa ne Allah ya fara maida masa. Falmata ta ce maybe. Amma fa kar ki sakankance, ki ci gaba da addu'a, kuma addu'o'in warware sihirin nan kar ki ce za ki daina. Dan mu ƴan adam mun gaji haka. Idan muna cikin tsanani mu koma ga Allah, idan Allah ya sauƙaƙa mana kuma mu manta. Saboda haka ina jan hankalinki, kar ki kuskura ki yi sakaci da abubuwan da kike yi. Mugayen mutane ba sa karewa, ire-iren Abubakar na da yawa a duniya. Idan kina ganin kamar kin tsallake kaidin Abubakar, to akwai dubanninsa. Allah ya kawo mu wani zamani ne da ba kowa ke son ya ga dan uwansa na cikin farin ciki ba. Muddin kana addu'a, ko an rufe ka da sharri ba zai tasiri ba. Insha Allah ƙawata zan ci gaba da yi, kuma har yau har gobe ina cikin taraddadin kaidinsa. Dan Abubakar shu'umi ne, idan kika ga na daina to labarin mutuwarsa ce ta riske ni. Falma ta ce Abubakar bai sai yi miki wani abu ba ko yana raye face Allah ya rubuto hakan. Ina mai tabbatar miki Abubakar na raye bai mutu ba. Yana ji yana kallo Allah zai hane shi ya yi miki, dan Allah mai iko ne akan komai. Kuma ke tsarkakakkiya ce, Allah zai kasance tare da ke. Haka ne ƙawata, sallamar Salman ne yasa suka yi sallama da ƙawarta. Cikin girmamawa da nuna nadama Salman ya gaishe da Khadija. Khadija ko cikin sakin fuska ta amsa masa har tana faɗin ƙanina me ke faruwa ne na ganka yau lazimi? Sun koyar da kai yayi ya ce anti, na zo ne ki yafe ni a bisa abin da na yi miki. Sharrin shaidan ne kuma na yi nadama. Yafiya gaskiya ba zan iya ba, idan durƙusa ba dan ni ba anti. Dan Allah za ki yafe min. Ta tashi, yafiya kake so a guri na? Kafin na yafe maka sai ka yi min wani abu.
Menene shi antina zan miki? Anya zaka iya ko? Ni dai na ce miki idan ba saban Allah ba ne zan yi shi. Tom ba komai ba ne face ka yi min tsallen kwado na 24 hours, wannan kawai shine buƙatar ki, ko na shekara kika ce na yi zan yi in har zan samu yafiya. Ya kama kunnuwansa, ina kike buƙata a yi miki hakan? Ta dube shi ta yi murmushi. Ani baka yi min laifi ba, ko ni nan na ga matar yayana a irin yanayin da ka gani sai na yi masa kishi. Shi kishi halitta ne, kowa yana da shi. Dan ka yi kishi akan yayanka ka zamo mai laifi, na yafe maka kanina. Allah ya yafe mana. Tsokana ce kawai nake, ina so na dan burkita kanin nawa kuma ya burkice.
Godiya nake yi, Big Aunt. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka ya barku da yaya na har a aljanna. Dariya ta ce, amin ya rabbi. Ya dube ta ya ce, an ta albishirin ki? Ta ce goro. Ya miƙo hannu ya ce, to a bani kafin in faɗa. Ta ce, kai dai me damuwar ka? Faɗa, na maka alƙawarin zan baka. Ya ce, ai ko ba goro dole in faɗa. Tunda na nemi yafiya an yafe min ba tare da an ɗauke ni ba. Ko an yi fanishin nawa ba. Dariya ta ce, wa ya isa ya doki ƙaninsa? Ai ko ruwan sama sai ka so ya dake ka. Ya ce, daman yayana ne ya ce sun gama magana da Sa'abba, yau zai zo ki koma gidanki. What? Khadija ta ce, ya kuma yayanka zai min haka lokaci guda, ba shiri ba komai? Dariya ya ce, anti wani shiri kuma? Akwai wani shirin da ya fi ki ganki a gidan mijinki ne? Idan kin je gidan yaya ma sai ki karasa shirin. Kuma daman ki shirya da wuri ki yi wa yaya na kwalliya, ana idar da sallar magariba za mu zo ɗaukar amarya. Kai ba Salman ba, har yanzu halin kan nan yana nan. Baka daina ba. To ni ka je ka ce wa yayanka sai next year zan koma, ban gama shiri na ba. Dariya ya ce, next year kamar da gaske, yanzu ma na san nisan dare kike gani. Ji kike yi kamar shekara 100 ne ba zai zo ba. A cewar ka dai, ba a cewa ta ba. Ni dai abin da na sani, sannu sannu baya hana zuwa. Shikenan haka kika ce ko zan ce in samu yayana an faɗa masa uwar gida fa ta ce sai next year za ta dawo. Mu kuma yayanmu ba zai yi zaman gauranci ba, cikin sati ɗayan nan sai mu dankaro masa amarya. Hararsa ta ce, baka isa ba. Adiza ta rufe ƙofa, mata ɗaya tilo ce a gurin bashi, sauran mata kwalelansa. Amma ina muku fatan Allah ya baku mazaje na gari, amma fanda mai bashi. Salman dariya ya ce, yau na ga wani addu'a san kai, ina ma laifin ki ce kin amince ko ɗaya ta zo, in kin ki tiri su zo ko, amma ki ce ke kaɗai za ki rayu da mijinki, ba za ki yi sharing da wata ba. Salman, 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 sau uku na kira sunanka. Idan na son na san za mu zauna lafiya, ka daina yi min maganar kisha, in kuma ba haka ba to. Ta nuna masa ƙofa ta ce, a tafi a gaida su umma, mijina nawa ne ni kaɗai, kowa ta je ta nema nata. To in ji Salman, tuba nake mai girma matan yaya na, ba ke ba ke sha, amma ni idan na tashi nawa biyu zan auro a take, dan kar na aure ki ke ɗaya ki hankance ba karin aure. Amma idan ku biyu ne daman ba ki zaune ke kaɗai ba, kuma shekarun su ɗaya zan ƙaro biyu ga kin ga mun cike sunna. Tashi ta ɗauki igiyar caza ta ce, ƙani ya tafi ko antin shi ta yi masa duka, saboda ɗazu ta ce ba dai ba mai dukansa, to amma yanzu saboda kishi za ta iya komai. Tashi na ce, ko za ka aro a rana ɗaya ba tu ba, shine za mu tabbatar da cika sunna, mu kuma da mazajenmu ba su iya cika sunna ba sai a koya masu. Salman tashi yana dariya yana faɗin, kishi kumallon mata, antina ta gigice a maganar baki da gaskiya ba. Kai da ka san a irin hakan ba ne mala'iku suna cewan amin sai ya tabbata. Idan har kana so muna shiri da kai to ka daina ambato min maganar kishi, an ko ba haka ba za mu yi hannun riga. Allah huci zuciyar antina, an daina da ya fi maka. Ya ce, to a shirya dai ƙarfe 7 za mu zo ɗaukar amarya, na barki lafiya. To ta ce masa a gaishe da yan gida. Bayan fitar Salman ne Diza ta ɗaga hannayenta sama tana mai godiya ga Allah yadda ya wanke ta ya rufa mata asiri inda bata yi tsammani ba. Ta ce, ya Allah na gode maka bisa rufa min asiri da kai, ya Allah ina roƙon ka kare ni daga sharrin masu sharri, mutum ne ko aljan, duk mai nufi na da sharri ka maida masa a kansa. Allah ka yafe man kurakurai na, Allah ka wanzar da zaman lafiya tsakanina da mijina. Ya Ubangiji mai mulki da mallaka, ka mallaka min wanda ka mallaka masa lamarina. Allah ka yi daɗin tsira ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallama ta jiyo daga falon, ta ɗaga kanta zuwa ƙofar ɗakin sai ta ga yaya Usama ne, ta amsa masa sallamarsa ta ce, yaya na kai ne da kanka? Ai da kira na kai na zo. Zuwa ce ta musamman, bari dai na zauna. Bayan zamansa ne ya ce, ƙanwata yau zaki koma gidanki, saboda haka nasiha ta a gare ki shine ki bi mijinki, ki zama baiwa a gare su, zai zama bawa a gare ki. Ki guji abin da zai sanya shi ɓacin rai, ki kasance a kullum mai sanya shi farin ciki. Sannan a duk lokacin da zaki yi magana Da shi ki fuskanci wanne yanayi yake kafin ki. Allah Ubangijin rahama ya baku zuriya ɗayyiba. Amin yayana, na gode da nasihar ka kuma zan yi aiki da shi. Khadija, in tambaye ki mana, ina sauraron ki. Ya shin Falmata tana da tsayayye ne? Ina nufin mijin aure. To yaya, me ya faru da wannan tambayar? Na tambaye ki baki bani amsa ba kina tambaya ta. Ya haƙuri budo da a gaskiya Aminiya ta ba tsayayye, amma kuma ban san bayan na bata ba ko ta samu. Kai bata ma samu ba, domin ni da Falmata ba ma ɓoye wa juna komai. Idan har ta samu tsayayye wanda take so, shi ma yana son ta, ni ce wadda za ta fara faɗa mawa. Ina mai tabbatar maka da Falmata bata samu wanda ya mata ba har yanzu. Alhamdulillah. A matsayinki na ƙawarta, shin kin ga Falmata za ta karɓi soyayyar maza iri na? Diza miƙa ta saboda furucin da ya bata mamaki, tana murmushi ta ce, "Yaya, me zai hana? Ai kai namiji ne da kowace mace za ta yi alfahari da samun irin ka." Karki ce haka, daidai wani karkataccen wani. Na san da haka, amma ƙawata za ta so ka kai. Amma na ji daɗin wannan lamari. Na daɗe ina irin wannan hasashen, amma ka san shi so ba a tilasta shi, ba a sa mutum yin sa sai ya so. Ya sanya ni yin shiru, amma a zuciyata na daɗe da ganin dacewar ku. Kuma ka sa a ranka Falmata ta amince. Ka samu mace na mace yaya na, sai ka auri Falmata zaka san kaya aure. Wannan batu da muka yi a nan, Allah ya sa yin Allah ne. Amin kanwata, amma fa karki wa Umma magana a kaina sai an samu amincewar Falmata. Kar ka samu damuwa yaya, ba zan faɗa ba. Amma kuma idan al'amarin ya tabbata, ni zan fara yi wa Umma wannan albishir ba su kai ba. An baki damar haka kanwata. To ni zan wuce, sai na ji ƙarin bayani daga bakinki. To yaya, a huta gajiya. Jiyawa ta ta ɗauki wayarta ta kira aminiyarta ta faɗa mata duk abin da ake ciki na game da komawar ta gidan mijinta, kuma ta ce mata tana da muhimmiyar magana da ita, amma ba ta waya ba ce, tana so ta zo mata takanas ta Kano. Falmata ta yi farin ciki jin wannan labari, ta yi mata fatan alkhairi, sannan ta ce insha Allah tana komawa za ta zo gida. Abubakar ina aka dosa kuma? Abubakar tafiya yake a mota, ya ji labarin wani gawartaccen boka a wani ƙauye na Damaturu Gaidam. Tafiya yake cikin nishaɗi, sautin music ne ke tashi a motar shi, sai bibiyar waƙar yake kace shi ya rera. Wani irin ƙara ne mai ƙarfi ya bugi kunnen Abubakar, sai da ya ji dodon kunnensa ta yi dum. Bom fashi aka ɗana kuma lokacin tashin sa ne ya kasance akan Abubakar. Abubakar kamar fisgo shi aka yi a cikin motar aka jefar da shi gefe. Tuni motar da Abubakar ke ciki ta kama da wuta, mutane da ke kan hanya suka fara tsayuwa domin a agaza masa. Tun aka kira jami'an tsaro suka zo aka garzaya da Abubakar asibiti. Tsawon kwana ne yasa Abubakar ya tsira, ba don haka ba yadda bam ɗin nan take ai sai ta tarwatsa Abubakar ta yi kace-kace da shi, sai dai wani irin jifa ne ta yi da shi. Abubakar tun da aka kai shi asibiti bai san inda kan shi yake ba, ga sha irin jama'ar da suka zo gare sa don agaza masa game da abin da ya faru. Wani mara tsoron Allah ya ɗauke wayarsa. Haka Abubakar ya kasance a asibiti ba tare da an san wani nasa ba. Kwanan sa biyu ya farfaɗo, amma fa ba magana, sai a rana ta biyar ne ya fara sambatu kamar wanda kwakwalwarsa ta taɓu. Daga cikin matsalolin da Abubakar ya fuskanta, likitoci a binciken da suka yi dole Abubakar sai an yanke masa dukkanin kafafuwansa saboda bam ya taɓa ya illata su. Kuma wannan tsananin ƙarar nan ta firgita kwakwalwarsa, sai an dage kafin kwakwalwarsa ta koma normal. Abubakar baya cikin hayyacinsa balle a tambaye shi game da yan uwansa. Ba wayarsa bare a yi connecting wani namba daga cikin numbers na wayarsa. Hotonsa aka ɗauka aka sanya a gidajen rediyo da talabijin da jaridu don binciko makusantarsa tare da faɗan halin da yake ciki. Diza ta koma gidan Bash. Lamarin ya zo wa Diza kamar a mafarki, yau ita ce tare da Bash a matsayin miji da mata. Lalle ba al'amarin da zai gagari Ubangiji. Tabbas idan ka ce Allah ne majinginarka, to tabbas ka jingina rayuwarka a tubalin da babu nadama. Tubali ne da baya rushewa, majinginar da idan ka samu matsala za ka samu mafita a tare da shi. Diza kan ba ta da abin cewa ga Allah sai godiya, wanda ya fitar da ita daga cikin tsanani. Kamar na ya ce dukkanin tsanani na tare da sauƙi. Yau Diza ta ga amfanin ayar a kanta. Ba shi da Diza ko soyayyarsu da ƙaunar juna ƙara haɓaka take yi, suna rayuwa cikin so da ƙaunar juna. Sun manta komai, shafin littafin soyayya suka buɗe. Diza durƙusawa ta yi a gabansa, ƙwalla a cikin idanuwanta ta fara magana. Mijina, muddin ina numfashi bakina a kullum ba zai gaji da neman yafiya a gare ka ba. Ya mijina mai daraja, ya wanda nake kwaɗayin shiga aljanna ta hannunsa, mijina ka yafe min dukkanin laifukan da na yi a gare ka, waɗanda na sani da wanda ban sani ba. Mijina, samun yafiyarka shine farin ciki na. Rage kafafuwansa ta ta fara kuka. Ya mijina mai daraja, ka yafe wa baiwar Allah nan kuma baiwa a gare ka.
Dago ta yayi cak ya ɗaura ta bisa kafaɗarsa yana shafar ta. Daina kuka, my wife, kin san matsayin bawa da ya je ya yi aikin hajji bai yi fasikanci ba, zai dawo ne kamar yadda mahaifiyarsa ta haife sa. Wato Allah zai yafe masa kurakuransa. To ni ma a gare ni a wanke kike. Na yafe miki dukkanin laifukan da kika yi su a gare ni, wanda na sani da wanda ban sani ba. Diza murmushi ne ya bayyana a fuskarta tana makale a kafaɗarsa take magana. Na ji daɗin wannan furucin da ka yi sa a gare ni, mijina. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka ya ja zamaninka. Sauko da ita ya a kafaɗar ta sai kwantar da ita bisa cinyoyinsa ya lakaci hancin. Allah ya ja zamani na tare da Nadiza, saboda zamanin ɗaya ba zai inganta ba tare da ɗaya ba. Tabbas haka yake, mijina. To nan gaba idan zaki min irin kirarin nan cewa zaki yi Allah ya ja zamanin mu tare, mu rayu tare, mu mutu a tare. To mijina, insha Allah haka za a dinga faɗa. Ya ja dogon numfashi. My wife, ni ma ki yafe min dukkanin. Ta sa hannu ta rufe bakin kafin ya ƙarasa faɗa. Wa ya faɗa maka kana da laifi a gare ni? Mai laifi shi ke neman yafiya, wato irina. Amma kai a gare ni tsarkakakke ne, ban son jin irin wannan kalmar a tare da kai. Neman yafiya a wurin Allah ne kawai ya cancance ta a gare ka. Banda gurin Diza mijina. Sai ta sake bakin nasa. Na gode, my lovely wife, amma akwai laifi ne ga miji ya nemi yafiya ga matarsa? Ba laifi, hakan shine ma zai sanya zaman aure ya inganta. Amma kai a baka da laifin. Haka dai kika ce, hakan ma yake mijina. Ba ka yi laifi ba kuma ba za ka taɓa laifi a gare ni ba. Haba dai, ni faɗan adam ne ajizi, dole ne kuskure wata ran. To ni ko ka kuskure a gare ni, hakan ba laifi ba ne. To ina godiya da wannan ban girma da kika bani. Ni na cancanci godiya a gare ka. One in a million. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.